Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Aure na soyayya, Adam Zango na Maimuna, Barniya ta kata zamo laya. Adam a gaishe ka, Adam a gaishe ka, na gari shi yake bin.
Kaga tsayar mutanen da ba DOP ba, sai ku riƙa zuba mu ma baya ku dan yi.
Zango ya iya kama hudar duniya.
Masha Allah.
Allah ne ya sa albarka.
Amin dan Nabi
Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa albarka.
Allah ya sa sai mutuwa ce.
Amin ya rabbil alamin.
Sai ba na ganin fuskar ki dallata.
Muna fatan alkhairi sosai wallahi.
Yawwa.
Wallahi kuwa Allah ya sa albarka. Allah ba. Hajiya Zainab baki fito ba. Baki fito ba.
Ya ɗauru, ya ɗauru, ya ɗauru, ya ɗauru, an ɗaura Baba Ado yau ne ango ne. Maimuna ita ce amarya yau lokacin ku ne. Auren so ne, haɗin soyayya ne. Maimuna ita ce amarya yau lokacin ku ne. Maimuna ita ce amarya yau lokacin ku ne. Aure an ɗaura ga ango da amarya, Adam A. Zango angon Maimuna amarya, auren soyayya, soyayya daɗi. Ni komai zan yi sai na kira Jalla Tabara, Allahn da ya yo fari kuma ya so fari ta fara, shi ya mun baiwar hikima ta waƙa in raira, bayin kaina ne ba rabbana haka ya tsara, Allah nan ka dubu dubu salatin ka ga nura, manzan ka da duk wanda ya bar shi yayi asara, ka samu a ceton shi rabbi Allah mun tuba. Eh, in na sa lura sai na gane shi zanen zabuwa, da hannu ne ya zana shi baya zanuwa, zanen da ilahu shi ya zana bai goguwa, to haka ma in ya so a ɗaura zai ɗauruwa. Allah ka musu ɗaurin da baya kuntuwa, nufi na sai mutuwa kaɗai za ta raba su. Ango Adamu Zango ta kasannuwa, da kai da amaryar ka Maimuna ir alfarma. A bar ma ce ce ku ce nufin Allah ne, ku gane aure zaman sa babban sunna ne. Kun ga ku sunna da an kira ta ibada ne, kai da ganin wannan haɗin alkhairi ne. Eh, Adamu Zango shata na zo gunka, ga shawara ina buƙata in baka, ba ma sai na faɗa ba Maimuna na san ka, damar gida ta ƙyale dangi domin ka, kai ta nuna a gidansu aka ce an baka, riƙe ta da kyau dan ka ga amana aka baka, an zauna ga waliyanta kuma ga naka, a gaban idansu kuma ka shaida ka ɗauka, dan Allah kar ka bar Maimuna ta koka, tunda tana son ka, ta yarda ta bi ka, tana kuma kishin ka, ta yarda ta je gidanka matsayin matarka. Baba Adamu Zango yau ka zama ango, yau dai ga Maimuna ka zama mata jigo. Aure an daura ango da amarya, Adam A. Zango ango Maimuna amarya.
Assalamu alaikum mutanen TikTok, ya kuke a gida? Fatan kun tashi lafiya. Gaskiya zan zo in yi wata magana da mun taɓa yin ta a TikTok ba. Kusan ba komai nake so ma bakina a ciki ba. Amma wannan farin ciki ya hana ni in kama bakina in yi shiru. Kasa akwai abin da zai zo ma mutum na farin ciki wanda ba za ka iya yin shiru ba sai ka nuna farin cikinka a zahiri. To wannan shine dalilin da yasa na ce bari in zo in yi wannan bidiyo akan auren da an kai jiya ne ko shekaran jiya na Adam A. Zango. Gaskiya na shiga farin ciki sosai. Ana yin aure da dama muna gani ni, amma gaskiya ni ba auren da ya burge ni irin auren Adam A. Zango da wannan baiwar Allah. Gaskiya auren yayi saboda Adam A. Zango, wannan baiwar Allah ka riƙe ta hannu biyu.
Gaskiya baka da masoyiya da ta wuce ta. Duk macen da za ta aure ka a yanayin da kake yanzu, ba kamar Adam A. Zangon ka na baya, to ba ƙaramin son ka take ba. Dan haka magana auren sake yanzu dai, Adam A. Zango, muna maka fata Allah ya sa ya kare, saboda wannan yarinyar sai dai kai ka bar ta, ba dai ta barka ba. Duk macen da za ta aure ka a yanayin yanzu da kake, to wallahi ba ƙaramin son ka ba ne, za ta iya rayuwa da kai a kowane hali. Fatan mu dai ku zauna lafiya, ke kuma ki ba mara kunya. Kai ma Adam A. Zango, ka ba mara kunya. Yanzu dai kan an kare, ka haɗu da masoyiyarka ta zahiri, ta gaskiya, wadda za ta iya rayuwa da kai a kowane hali. Sai dai in kun ka ba kanku matsala. Magana gaskiya kenan. Da haka ina taya ku murna, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya sa mutuwa ta raba. Muna farin ciki sosai da wannan auren.
Adam A. Zango ya aure. Muna roƙon Subhanahu wata'ala ya baku zaman lafiya a gidan aurenka. Allah Subhanahu wata'ala ya sa wannan shine ƙarshen jarabawa da Allah Subhanahu wata'ala zai maka. Na ga post ɗin Adam A. Zango last time wanda yake cewa ba ma zai ƙara aure ba. Wannan na so mai magana a lokacin tunda muna following ɗin juna, amma na rabu da shi ne ba don komai ba saboda na san cewa ɓacin rai ne kuma da fushi, kuma Allah zai duba lamarin shi kuma Allah ya kame sauƙi a cikin rayuwarsa. So I'm very optimistic now da wannan bawan Allah ya ƙara samun mace ya aura. Adam A. Zango, ina so ka sani cewa kai mumini ne, kuma Allah ya halicce mu, kuma Allah yake ba mu labarin cewa a hasiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Shin mun yarda cewa mu bayan Allah ne, Allah ya halicce mu, kuma mun dogara da Allah, za mu zauna haka Allah bai gwada mu ba? Wannan gwadawa ba fa iya mu ba, har waɗanda suka gabace mu. Wala qad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce har waɗanda suka gabace mu Ubangiji sai da ya jarabce su, kuma mun ga sakamakon jarabawar su, kuma mun ga halin da suka tsinci kansu a ciki. Adam A. Zango, babu daɗi mutum ya auri mace ya zo da irin ƙoƙari, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya zauna da ita ya faranta mata, amma a ce wannan matar bata zo da wannan abin ba. Mace su ma suna iya tsinta kansu cewa sun yi aure domin su zauna dindindin a gidajen mazajensu, amma sai zaman ya gagara saboda ɓangaren mazan ba sa jin daɗi. To dukkanin makaddara cewa duk jarabta ce ta Allah Subhanahu wataala ya jarabce mu. Domin ɗaya daga cikin abin da na yi da na sani a rayuwa har gobe ke ci mure ke ɓata mure shine sakin mace na taɓa a duniya. I now realize cewa ba a sakin mace. There is no need ka saki mace. Idan Allah ya baka kuɗi, ya baka gida, ya baka sutura, ya baka sana'a, duk abin da mace ta maka kawai kau da kai. Domin idan ka rabu da ita, idan kuna ƴaƴan nan sun tagayyara. Idan ɗan nan yana hannunta, you are not comfortable. Idan yana hannunka, she is not comfortable. Idan ka tabbatar da cewa kai you did your best, ita gode maka, ta ita adopting ɗin akan abin da ka ɗora ta, kuma kai ka sauke nauyinka na ci da sha da sutura da bata gurin kwana da dukkanin nauyin da Allah ya ɗora maka, wallahi kar ka sake ta. Kawai ka barta. Ai kai Allah ya ce maka aure huɗu. To shi yasa babu wanda mace take zalunta take cuta illa wanda ya aure ta kuma gurin da zai aje ta ita kadai ne, kuma ba shi da dama da zai ƙara aure. Amma idan kana da aure, more especially idan kuna da haihuwa da mace, to kar ka saki ma ka wasake ta. And the mistake ɗin da wasu mazan kuma suke shine kana aure ku fara haihuwa da mace kafin ma ga zaman da zai yi. Sometime a yakuri a zauna 6 months, shekara ɗaya, a ga yadda zaman zai kaya. So da ba fata ake a raba, amma idan rabuwar ta zo, kaga babu wani abu da ke cikin tsakani. Kamar ka je ka taya abu ne a kasuwa, in baka siya ba, ba a siya maka bai, mai kaya ƙara gaba, customer shi ma ya ƙara gaba. Amma idan Allah ya rufa maka asiri kuma kasance da karuwa, to sakin is not the solution. Domin idan an sakin shi kuma abin zai zo ya taɓa yaran. Abin da ya kamata kawai shine a yi, maybe ka bata on trial, ka je ƙara aurenka. Ai duk wanda ka girme shi, ka girme cin shi, ka girme ɗawainiyarsa, ba ka faɗa da shi. Akan me za ka yi faɗa da shi? Ka bar ta ta zauna a gida. Na farko tana gidan za ta gyara gidan ko banza. In ba ta gidan, duk gidanka ya zama kango. Ka je ka nemo masu gyaran aiki, masu ba fulawar ruwa, masu kula da gidan. Ƴaƴanka su ne sun ta gayyara, wancan yayi nan, wannan yayi nan. Amma idan tana gidan dole ta kula da ƴaƴan, kai kuma da ci da shanta ba ka fasa bata ba. Amma harkar ta ne sai ka fita daga harkar ta. Ai Qur'ani ya ce wa sulhu khair, to irin wannan sulhun ake nufi ai. Akwai to the extent da za a zo ba za a iya rabuwar ba saboda kula da yaran da wata maslaha ta gidan. To sai ka bar ta ka je ka ƙara aurenka. Muna zaune da wani ke cewa shi wallahi ya kai shekara 4 ba ruwan shi da matar shi, kawai harkar take na harkar ta. Duk abin da ya kamata na kuɗi ana bata, amma ya cire ta daga zuciyarta kawai cikin ta karata. In ta zauna falillahi ta zauna, amma shi dai ba zai sake ta ba. Duk kuma haƙƙinta da ya kamata a ce ya bata ya bata, amma ta san cewa itan kawai dai zaman ƴaƴanta take a gidan. Kuma da yawa ana haka. So haka Zango, muna addu'ar Allah subhanahu wataala.
Aure ka san shi lokaci ne, ka sa a ranka kai mijina ne. Mai sanyar babu idan zan so ne, ko da kan mata ce sai na hukunta ta. Sai na hukunta. Aure ka san shi lokaci ne, ka sa a ranka kai mijina ne. Mai sanyar babu idan zan so ne, ko da kan mata ce sai na hukunta ta. Sai na hukunta ta.
Aure da soyayya, Adam zangon na mai manna, Barniya ta kata zamo laya. Adam a gaishe ka, Adam a gaishe ka. Na gari shi yake binka, ko me kake so Rabbi ya baka. Adam sarki ne, Adam sarki na mai mana jarumi na ne. Aure da soyayya. Gida tilasin gaishe ka, Adam ga aure mai mana mun yi san barka. Allah ya sayar magauta sun ga bayan ka, maka san barka. Shi aure da soyayya, aure da soyayya fi ƙarfin ayi jayayya. Amarya mai mana gata ta shirya, aure aure ibada ta yi yoniya, ta sako niyya. Adam zango